A bidiyon da na yi a baya, na yi magana akan spot trading da kuma future trading. Sannan a cikin future trading na taɓo magana akan leverage, bashin da ake bayarwa a kasuwan cryptocurrency. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan yi bayani akan menene leverage a taƙaice. Leverage a crypto kamar kai ɗan kasuwa ka tafi kasuwa da dala 1,000 ne, kuma kana son kaya wanda ya kai na dala 50,000. Da wannan dala 1,000n za ka iya neman rance a baka dala 41,000. Misali, idan ka shiga future trading da dala 1,000 ka kunna leverage, kuma kana so ka bi 1% a kasuwa. Idan ka kunna leverage na times 50, aka ninka ma kuɗinka sau 50, ka bi 1%, kuɗinka za ka iya samun riba na dala 500. Idan kuma akasin haka aka samu, ya yi minus 1, za ka rasa dala 500. Amma kuma idan baka shiga kasuwa da leverage ba, da iya dala 1,000 nan naka ka sa, sannan kuma ka bi 1%, za ka samu dala 10 ne kawai. Sannan idan faɗi ne ma, za ka faɗi dala 10 ne kawai. Wannan shi ake cewa leverage a crypto a taƙaice da na kawo. Kai ma kana da ikon da za ka je ka yi bincike domin sanin menene leverage a kasuwa. Insha Allahu a bidiyo na na gaba zan yi bayani akan malaman da suka haramta future trading da kuma hujjojin da suka kawo. Sannan zan yi bayani akan malaman da suka halasta future trading da kuma su ma hujjojin da suka kawo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina neman alfarma da ku mun sharing domin wasu ma su gani su ƙaru. A bidiyon da na yi a baya, na yi magana akan spot trading da kuma future trading. Sannan a cikin future trading na taɓo magana akan leverage, bashin da ake bayarwa a kasuwan cryptocurrency. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan yi bayani akan menene leverage a taƙaice. Leverage a crypto kamar kai ɗan kasuwa ka tafi kasuwa da dala 1,000 ne, kuma kana son kaya wanda ya kai na dala 50,000. Da wannan dala 1,000n za ka iya neman rance a baka dala 41,000. Misali, idan ka shiga future trading da dala 1,000 ka kunna leverage, kuma kana so ka bi 1% a kasuwa. Idan ka kunna leverage na times 50, aka ninka ma kuɗinka sau 50, ka bi 1%, kuɗinka za ka iya samun riba na dala 500. Idan kuma akasin haka aka samu, ya yi minus 1, za ka rasa dala 500. Amma kuma idan baka shiga kasuwa da leverage ba, da iya dala 1,000 nan naka ka sa, sannan kuma ka bi 1%, za ka samu dala 10 ne kawai. Sannan idan faɗi ne ma, za ka faɗi dala 10 ne kawai. Wannan shi ake cewa leverage a crypto a taƙaice da na kawo. Kai ma kana da ikon da za ka je ka yi bincike domin sanin menene leverage a kasuwa. Insha Allahu a bidiyo na na gaba zan yi bayani akan malaman da suka haramta future trading da kuma hujjojin da suka kawo. Sannan zan yi bayani akan malaman da suka halasta future trading da kuma su ma hujjojin da suka kawo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina neman alfarma da ku mun sharing domin wasu ma su gani su ƙaru.